To masu kallon mu, ga kuma ɗan bici dogon indanan, shi ma a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga ɗan bici ga kuma bahagon mai takwasara masu kallon mu. Masu kallon mu, garkuwan dutse kenan, shi ma a shafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa. To ga bahagon Alƙalin Bello nan da kuma garkuwan dutse. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan ya haɗu tsakanin garkuwan dutse da kuma wato bahagon Alƙalin Bello wanda ake wa laƙabi da bahagon Gyalange. Mai farin wandon shine bahagon Alƙanin Bellon daga ɓangaren wato to masu kallon mu daga ɓangaren arewa, mai bakin wandon kuma shine garkuwan dutsen daga ɓangaren wato. Ayya! Ya masu kallon mu, wallahi garkuwan dutsen ya hallaka bahagon galangen masu kallon mu wanda ake wa laƙabi da bahagon Alƙanin Bello. Wallahi garkuwan dutse ya aika shi lahira, shi ma ya gano ana ɗan wake masu kallon mu, gashi nan ana ta lalumar ransa masu kallon mu. Wallahi masu kallon mu, bahagon Alƙanin Bello dai ya tafi lahira, ya gano ana ɗan wake, garkuwan dutsen ya hallaka shi. Ga mai gidan sanan Alhaji Manir ɗan Galadima ya zo yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu.
Sannu da fama baleri, sannu da fama dan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba, in ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba, in ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba dan ado mai hagun mai da mai hagun takiya ka koma da.
Masu kallon mu, ga wasa na kuma yanzu ya haɗu tsakanin dogon Sharif da kuma dogon bahagon Zayyana. Dogon bahagon Zayyanan shine mai bakin wando da baƙar hula daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma dogon Sharif ɗin shine mai wando ashkala wato daga ɓangaren.
To Alhaji Mannan ɗan Galadima kenan yawa dogon Sharif ɗin liƙin kuɗi masu kallon mu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci ganai.
Kallon mu. Alasan garkuwan bahagon 'yan sandan kenan suke yin rawa da ashafa mai waƙa. Masu kallon mu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin garkuwan dutsen da kuma Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda masu kallon mu. Mai hular aka shine Alasan garkuwan bahagon 'yan sandan daga ɓangaren arewa, mai farin gashin aka kuma shine garkuwan dutsen daga ɓangaren kudu masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan.
Saboda haka an ce a duba ta kuma a juya ta, wanda ya yi ƙone ya ce yan kwani, saboda haka kuɗin ta 10,000. Ta ga dambar nan ana son garkuwar bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Ana son garkuwar bahagon 'yan sanda daga ɓangaren Jamus. Kaga yana da masu hutu da da kuɗi ba a samu wannan wannan sati, a samu wannan wannan sati. Ba za ka ce ba za a samu kuɗi ba dan uwarka. A samu wannan, a samu wannan doka. Da dan kai da dan kai tashe. Dan ba kuma ina dan gosha a samu abu abokan nan ba a ce ba mu da kuma ku sha ruwa to abu da kuma sana ku ja hannu dan ku shiga hannunka tashe tashe gashe ka ana.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Gobe idan Allah ya kai mu.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Tsakanin dai garkuwan dutsen da kuma wato Alasan garkuwan bahagon 'yan sanda. Gashi nan dai ana tsakiyar haɗari na farko.
Na huɗu kusa Abdullahi Sakwara ranar Asabar ₦200,000, 200,000 da kai da Muhammad da Masara jibira nan da Jamilin Bangi.
To masu kallon mu, wallahi Alasan ya tashi ya kai hari, amma dai garkuwan dutsen kamar ya cinye wannan harin.
Sakwara ya tambaya ya ce wai jiya ga gudu da cike yau suna ina? Wannan ya ce da zan ya fara gudu. Sakwara ji ba ka gani sun ce ga su.
Ga dogon ƙyallu, ga Muhammad Mai Takwasara, ga Shagon Muhammad Zayyano. Babban lura uban nan kai. La ilaha illallah. Ta shi alasa. Babu wani sauri ka gyara, sauri ka gyara da Allah. Sauri ka gyara da wuce. To, ta shi alasa, la ilaha illallah.
To masu kallon mu, komai na iya faruwa, komai na iya faruwa masu kallon mu.
Ga babban rana ɗauki alasan garkuwar Muhammad yan sanda, garkuwar dutse na nesa na kuma kan kallo, garkuwar dutse, garkuwar Muhammad yan sanda, jihar Filato, na haula na quwwata illa billah. To kai ka ga kuma da ci dan mai ne fashe Allah ya bashi kuɗin dambe. Gaishe ka tashe, gaishe ka tashe. Alasan garkuwar dutse, Alasan garkuwar dutse, Alasan garkuwar dutse. Babu kwakwa, babu kwakwa, babu kwakwa. Badaru da ba sa sha ruwa, da ba sa sha ruwa a da a fili ɗaya lokaci.
To masu kallon mu, ga Alasan ɗin nan yana yin rawa masu kallon mu. Ga shi nan da shi da Ashafa mai waƙa masu kallon mu. Masu kallon mu, garkuwan dutsen sakamakon ya samu matsala a hannu, an raba wannan wasa masu kallon mu.
Kai, daga dutse zo, babu kamara zo. Ta, rabo ta ci rabo ya ci rabo ya nan sai da shi. Rabo ta ci rabo ya ci rabo ya nan sai da shi. Zo babu kamara. Idan Allah ya kai ni gobe, a nan za a yi dambe naira 250,000. Wannan za a yi dambe naira 150,000. A nan za a yi dambe naira 100,000. 250. Tashi mai ƙarfin kenan. Da haka ta fara alasa. Rara Filato sai jibi irin mage zaminin dangi naira 100,000 idan Allah ya kai mu. Shagon baba zai mai ƙarfin ta.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da kowannensu ya faɗa tsakanin Bahagon Mai Tabaran da kuma garkuwan wato Bahagon 'yan sandan masu.
Boka sani mai nama aka ce a jefa muku ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku tafi ku buga a sha ruwa. Ta ba haka ta bara na tura.
To masu kallon mu,
Zo ba.
to kun dai ji abin da Bahagon Mai Tabaran ya faɗa masu kallon mu.
Gyara. Ba gyara ba. Ya kai Musa ce. To.
To Bahagon Mai Tabaran ya ce a yi na kasuwa masu kallon mu.
Wani yana yi da wani ba yana yi da ba sa yi bare amma ne a saka da Allah ko ba da kuma suna da bai da kada hauka ne ne ka
Ya Alasan ya ce sai ya ja ma kunne wai.
Jan kunne, za mu sha basuna, Allah ya kai mu gobe.
To abu abu.
Abokina yau ai a waje na an yi wasa da
To Allah ya kai mu. To Allah
ana sa kasuwa, nan kasuwa ne, nan is market.
ba a yi. To eh gaskiya ne.
Na da market ba wasa da no wasting time.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Alasan garkuwan Bahagon 'yan sandan ya faɗa.
Musa babba ai da sako ni ma abu baban Musa.
Masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasaran kenan, shi ma Ashafa mai waƙa ya ɗauko waƙarsa.
Musa babba ina fara na gane ina da gyara uwarsa ba mai ta ga harabar Isa Isa. Jibo ya tsaya ta kwana biyu ya ƙyale. Jesus.
Masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasaran kenan a gaban Ashafa mai waƙa. To masu kallon mu, ga dai Bahagon Mai Takwasaran nan ya fito yana addu'a, yana yin addu'a, ya kalli gabas, ya kalli arewa, ya kalli kudu, ya kalli yamma, ya kalli sama, kuma ya kalli ƙasa masu kallon mu. Gashi nan an saka mai beza kuma ya yi addu'a da fatan Allah ka bawa mai rabo sa'a tsakanin shi da wato Bahagon Mai wato Ɗan Bici Dogon Indan masu. To masu kallon mu. To shi ma dai kun dai ji abin da ya faɗa. Gashi nan kuma yana nuna hannunsa kuma ya ce zai yanka shi masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai Ɗan Bici Dogon Indan nan shi ma ya fito tsakiyar fili. To masu kallon mu, a shafa mai waƙa ne da Alasan da Ɗan Bici da kuma ɗan ƙauye suke yin wannan rawa masu kallon mu. Nan kuma ciyaman ne Alhaji Aminu Nasta da Ashafa suke wannan rawa da ɗan ƙauye. To ga kuma garkuwan bahagon 'yan sandan nan shi ma da Ɗan Bici sun fito suna wannan rawa masu kallon mu. To masu kallon mu, ga su nan sun taho har da ciyaman. To masu kallon mu, ga dai garkuwan bahagon 'yan sandan nan ga Ɗan Bici sun yi wannan rawa masu kallon mu. To masu kallon mu, kowa dai ya ɗaga hannunsa kafin a fara wannan wasa ya gaida masoyansa. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin dai bahagon Mai Takwasaran da kuma Ɗan Bici Dogon Indan masu kallon mu. Damba ne na gasa. Mai yalan bezan shine bahagon Mai Takwasaran daga ɓangaren wato Gurmaɗa, shi kuma mai jabbe zan shine Ɗan Bici Dogon Indan daga ɓangaren Arewa. To masu kallon mu. To ba mu dai san yadda aka yi ba masu kallon mu. To ga dai shi nan muna saurare ba mu san abin da ya faru ba. Ga 'yan kallo nan. Da Allah! To ga shi nan dai muna saurare mu ga abin da ya faru. Masu kallon mu, Alhaji Nasiru Wamboy kenan ya zo yake liƙawa wato shi Ɗan Bici Dogon Indan kuɗi masu kallon mu. Gashi nan dambansu da shi bahagon Mai Takwasaran masu kallon mu. Kai, kai, kai! Ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara. Ɗan gyara. To masu kallon mu, ga kuma sarkin yaƙi ke.
Ya kamata a san abin da ake yi. Da ma wani ya mutum ya zama ƙasa, to an ci shi a competition ne. Amma ba competition ba ne ba shi ke. Amma ko ina in aka je ka taɓa ƙasa.
To kun ji abin da sarkin yaƙi ya faɗa masa. Ya yi magana.
To dama so nake yi, ku idan kuna gyara, ai yan ƙungiyar suke
Safari ya taɓa kasa ne aka ce
Mu ƙungiya laihinmu ne mun yadda.
yi.
Tunda mu ba mu mai bayani ba.
Yawwa.
Kaga da an mai bayani ne ya taɓa shi ne aka To ka gani to shi ne.
Ko shi To salamu alaikum.
To kaga ba a ce an bige yaro.
Sarki
Amma yau da ƙungiya ta yi magana kai a dan banga za ka
babu da takwasara ba a gaya mashi kai ya nemi ƙasa ba.
To ka gani
Amma duk ana zuwa ko da kare ne ɗaya ƙasa ni ba taɓa ce ma wani kare ɗaya ƙasa ba.
nan an yaka ga takwara aka ce an kashe takwara.
Saurara sannan kuma ra'ayin nan da ake ni ba da ra'ayi na ake yin sa ba. Ni so nake a ba da guri a yi dambe a ɗebo ƙasa.
Dan ba za mu doka in za a yi.
Na wata kwale da baka aka ce aka yi. Mun waye da aka ko laihi ne mun yadda. Za mu gyara.
Masu kallon mu, kun ji abin da mai girma sarkin yaƙin Durbin ya zo ya yi magana masu kallon mu. To masu kallon mu, ciyaman Alhaji Aminu Nasta maimakon cece ku can ya ce kar a samu matsala, gashi nan ya ce a kawo haƙƙinsu na dambe a ba su, tunda abin zai iya kawo matsala.
Sannan na yi da babu. Katsina daban, Kano daban, kowane kuka kukan gidansa ne.
To ga Bindawa nan, mai gidan Bindawa, mai gidan wato shi Bahagon Mai Takwasaran ya zo yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Mai gidan Mai Takwasaran kenan na jihar Katsina masu kallon mu. Masu kallon mu, Bahagon Mai Takwasaran kenan ya zo gurin su Dr. Babangida da kuma sakataren wannan ƙungiya DPO Kangiwa.
Sani, ina yi.